Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa wannan tashar namu mai albarka. Yau bari mu leƙa Gabas ta Tsakiya yau Litinin 9 ga watan 3. Me ke faruwa a Gabas ta Tsakiya? Jiragen yaƙin Amurka da Isra'ila sun ƙaddamar da sabbin hare-hare kan wasu wurare a faɗin ƙasar a ranar Litinin, yayin da manyan taruka na jama'a suka fito kan tituna a Tehran domin nuna goyon bayansu ga sabon shugaban addini na ƙasar, wato Mojtaba Khamenei. Yaƙin, wanda yanzu ya shiga mako na biyu, ya ci gaba da tsananta, inda Iran ta sake harba makamai masu linzami da jiragen yaƙi marasa matuƙi zuwa Isra'ila da sansanonin Amurka a Gabas ta Tsakiya da kuma cibiyoyin makamashi a yankin Gulf. A Lebanon kuwa, Isra'ila ta ƙara tsananta hare-harenta kan ƙungiyar Hezbollah ta hanyar kai farmaki a kudancin ƙasar da kuma hare-haren sama a Beirut, yayin da aka harbo wani makami mai linzami na Iran a sararin samaniyar Turkey. A lokaci guda kuma an ba da rahoton hare-haren drone a Bahrain, United Arab Emirates da Saudi Arabia. Shugaban ƙasar Faransa wato Emmanuel Macron ya ce Faransa da ƙawayenta suna shirya wata aikin tsaro a yankin Gulf domin kare jigilar mai. A dandalin Enghelab Square da ke Tehran a ranar Litinin, dubban mutane sun taru domin rantsar da biyayya ga sabon jagoran addini na Iran. Sa'o'i kaɗan bayan sanar da naɗin nasa a hukumance, mutane suna rera taken "Mutuwa ga Amurka, mutuwa ga Isra'ila" da kuma "Allah mai girma ne." Wasu suna ɗaga tutocin Iran, yayin da wasu ke riƙe da hoton Ali Khamenei, mahaifin sabon jagoran, wanda aka kashe a bayan shekara 37 yana mulki sakamakon harin sama na Isra'ila a farkon yaƙin. Motocin sojoji masu sulke sun cika hanyoyi kusa da wurin, yayin da jami'an tsaro suka tsaya a saman rufin gine-ginen. Hossein Alkashavari, mamba a Majalisar Assembly of Experts ta Iran, wacce ke zaɓar shugaban addini, ya ce tsarin da Imam Khamenei ya kafa zai ci gaba da tafiya a ƙarƙashin sunan Khamenei. Wani mamba na majalisar, Mohsen Haidari, ya ce marigayi Ali Khamenei ya ba da shawara a zaɓi wanda maƙiya suke tsana. Isra'ila ta ce za ta iya kai hari ga sabon jagoran Iran, yayin da Shugaba Donald Trump ya soki zaɓen Mojtaba Khamenei, yana kiransa mutum mai rauni. Trump ya faɗa wa NBC cewa, "Na yi tunanin sun yi babban kuskure. Ban san ko zai dawwama ba, ina ganin sun yi kuskure." Masu nazari sun ce naɗin Khamenei, wanda ake ganin yana da tsatstsauran ra'ayi kuma yana da kusanci da Revolution Guard, ya ƙara tsoron cewa yaƙin na iya ɗaukar makonni ko watanni. Farashin mai a duniya ya tashi sosai, lamarin da ya sa kasuwannin hannayen jari na duniya suka faɗi a ranar Litinin. Hare-haren Iran a Strait of Hormuz sun kusan dakatar da jiragen dakon mai daga kamfanin, wato muhimmiyar hanyar ruwa wadda kusan kashi ɗaya daga cikin biyar na man duniya ke wucewa ta cikinta. Yayin wata ziyarar Cyprus, Macron ya ce sabuwar rundunar ruwa za ta raka jiragen kaya da tankokin mai domin a hankali a sake buɗe hanyar Hormuz bayan matakin da ya fi zafi na yankin. A gefe guda kuma, shugaban tsaron Iran wato Ali Larijani ya ce ba za a dawo da tsaron zirga-zirga a Hormuz ba muddin Amurka da Isra'ila suna ci gaba da tayar da wutar rikici a yankin. Masu nazari sun ce Iran na fatan cewa rage zirga-zirgar mai a kasuwannin duniya da kuma kai hare-hare kan cibiyoyin makamashi zai cutar da tattalin arzikin duniya sosai, wanda zai tilasta Trump dakatar da hare-haren Amurka. Sai dai a halin yanzu babu alamun cewa Amurka, Isra'ila ko ƙasashen Gulf da suka fi shan hare-haren Iran suna shirye su yi sassauci. A ranar Litinin kuma Sarkin Kuwait wato Sheikh Mashal Al-Ahmad ya bayyana hare-haren Iran a matsayin mummunar hari daga maƙwabciyar ƙasar Musulmi. A United Arab Emirates, hukumomi sun ce mutane biyu sun ji rauni sakamakon tarkacen makamai bayan an kakkaɓo su daga Iran saman babban birnin Abu Dhabi. Tun bayan fara yaƙin nan an harba makamai masu linzami 253 da kuma drones 1,440 zuwa UAE. Mutane huɗu 'yan ƙasashen waje sun mutu yayin da 117 suka ji rauni. Iran ta kuma kai hare-hare kan Kuwait, Qatar da Bahrain, inda aka bugi wani yankin zama na jama'a.
Mutane 32 suka ji rauni, a ciki har da yara. Wani hari ya haddasa gobara a matatar mai ta Bahrain, inda hayaƙi mai kauri ya tashi a sama. Yaƙin ya yi sanadiyyar mutuwar akalla mutane 1,230 a Iran, 397 a Lebanon da kuma 11 a Isra'ila, a cewar jami'ai. Ƙungiyar UNICEF ta ce kusan mutane 700,000 sun tsere daga gidajensu a Lebanon, ciki har da yara 200,000. A Turkey kuma, Rundunar Tsaron Sama na NATO ta kakkaɓo wani makami mai linzami da ya shiga sararin samaniyar ƙasar. Donald Trump ya shaida wa CBS News cewa yana ganin yaƙin Amurka da Isra'ila da Iran yana tafiya fiye da yadda aka tsara cikin sauri. "Ina ganin yaƙin ya kusa kammala sosai, kusan ga gamawa," inji shi. "Ba su da rundunar ruwa, ba su da sadarwa, ba su da rundunar sama. Makamansu masu linzami sun watse. Ana lalata jiragensu marasa matuƙa a ko'ina, har ma da wuraren da suke ƙera su. Idan ka duba, babu abin da ya rage musu a ɓangaren soja, babu abin da ya rage." Amurkawa 36,000 sun dawo gida daga Gabas ta Tsakiya. Ma'aikatar Harkokin Wajen Amurka ta ce fiye da Amurkawa 36,000 sun dawo lafiya zuwa Amurka daga Gabas ta Tsakiya tun bayan fara yaƙin Amurka da Isra'ila da Iran. Mataimakin Sakataren Ma'aikatar Dylan Johnson ya ce ma'aikatar ta taimaka kai tsaye ga 'yan Amurka 23,000 da ke ƙasashen waje ta hanyar ba su shawarar tsaro da taimakon lafiya. Ya kuma ce an shirya jiragen haya sama da guda 24 domin kwashe dubban Amurkawa daga yankin. Yawancin Amurkawan da suka nemi taimako sun ƙi karɓar taimakon lokacin da aka ba su, suna zaɓar ko dai su ci gaba da zama a ƙasar ko kuma su sayi tikitin jirgin kasuwanci, inji sanarwar. 'Yan Amurka da ke Oman, Kuwait, United Arab, Saudiyya, Qatar da Isra'ila da suke buƙatar taimakon tafiya sun tashi sun koma inda suke so. Trump ya ce yana da shiri kan farashin mai. Wato Donald Trump ya shaida wa jaridar New York Post cewa yana da wani shiri kan yadda zai magance hauhawar farashin mai yayin da farmakin Amurka da Isra'ila ke ci gaba a kan Iran. "Ina da shiri kan kome. Ko? Ina da shiri kan kome. Za ku yi farin ciki sosai," inji shi. Sai dai shugaban bai yi ƙarin bayani ba. Daga Katherine Watson, Fadar White House na duba hanyoyi kan farashin mai. Mai magana da yawun White House ta ce shugaban yana duba dukkan hanyoyin da suka dace domin magance hauhawar farashin mai yayin da yaƙin Amurka da Isra'ila da Iran ke ƙara tsananta. Taylor Rogers ta ce gwamnati na yin aiki tare da hukumomi da suka dace kan batun farashin man fetur da gas, kuma wannan batun yana daga cikin manyan abubuwan da shugaban ya sa a gaba. Ta ce Shugaba Trump da tawagar makamashinsa suna da tsari mai ƙarfi don tabbatar da kasuwar makamashi ta kasance cikin daidaito tun kafin a fara Operation Epic Fury, kuma za su ci gaba da duba dukkan zaɓuɓɓuka mai yiwuwa. Farashin mai ya tashi sosai ranar Litinin yayin da yaƙin Iran ya ƙara tsananta. Farashin Brent crude ya kai dala 119 kowace ganga ɗaya, mafi girma tun bayan mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine da invasion of Ukraine. Haka kuma West Texas Intermediate ya kai kusan dala 119 a kowace ganga ita ma. Daga baya farashin ya sauka zuwa ƙasa da 100, amma har yanzu ya fi na kafin fara yaƙin 28 ga Fabrairu. Donald Trump zai yi taron manema labarai. A wani saƙo da ya wallafa a shafukan sada zumunta, bai bayyana takamaiman batun taron ba, amma ana sa ran zai yi magana a kan rikicin Iran ne. Taron yana zuwa ne yayin da ake nuna damuwa kan tsadar man fetur da mai sakamakon wannan yaƙin. Shugaban ya shafe yawancin ƙarshen mako a kulob ɗinsa na golf a Miami, yana gudanar da muhimman taruka da kiran waya. A ranar Litinin ya kuma ce ya yi magana da Firaministan Australia. Ana sa ran zai koma Washington DC da dare. Wurin nukiliya na Isfahan nuclear site a Iran ya samu hari a yayin rikicin Amurka da Isra'ila a Tehran. Sai dai shugaban hukumomin sa ido kan nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya Rafael Mariano Grossi ya ce lalacewar da aka yi ta kaɗan ne. Bai bayyana lokacin da aka kai harin ko wacce ƙasa ta kai shi ba. Hotunan tauraron ɗan adam da aka ɗauka ranar Lahadi sun nuna an lalata wasu mashiga na ramuka a cibiyar makamashin nukiliya ta Isfahan.